Yawa, Alhaji Ibrahim Salisu ɗan kaka, mun samu saƙonka, mun kuma yi farin ciki da wannan saƙon naka. Sannan kuma abin da ka faɗa ka ce ta ina za a same mu domin aiko saƙonnin da suka shafi bukukuwa da tarurruka. Ina ganin zai fi kyau ka tuntuɓe mu a shafinmu na zumunta na Facebook, wato idan kai lalube a Arewa 24, kowane irin saƙo za ka iya aiko mana ta nan wajen, kuma insha Allahu za mu karɓa, za kuma mu bibi inda kake.
Yanzu ina kallon Arewa 24 kamar na fi kallon Arewa 24 kamar ba kamar da yadda yake kallon sauran tashoshin. Ne shirye-shiryen da suke yana burge ni saboda sun iya haɗa wannan shiri, kuma shirye-shiryen su suna da daɗi.
Gaskiya ni ba ma tambaya ba, ina so na je ziyara gidan na ga yadda suke gudanar da shirye-shiryensu, yadda suke ɗauka abin ya zo ya dinga nishaɗantar da masu kallo.
Ina kallon Arewa 24 saboda suna yin fina-finai da waƙoƙi da tarihi masu daɗi.
Sunana Hauwa Idris Garkuwa daga Alamin Model School. Yau ranar yara ce ta duniya. Gaskiya ina farin ciki saboda an ware wa yara ranar su suma don su nuna farin cikin su. Gaskiya na fi kallon tashar Arewa 24 saboda shirye-shiryen da suke yi yana ƙayatar da mutane, yana faɗakantarwa da wa'azantarwa da nishaɗantarwa. 99 ya fi nishaɗantar da ni, sannan ina kallon Arewa, ina kallon 99 da Alawar Yara da Daɗin Kowa. Gaskiya suna faɗakantar da ni da nishaɗantar da ni. Da ya Tatsuniyar da suka yi shine na wanda suka yi na Ruwan Bagaja da kuma na wanda suke waƙar cewa wanda suke waƙar wanda suke ta kauce kauce ba da ke nake ba, Ladi nake nema in kakkarya ta in sha. Na fi gaskiya. Tambayar da zan musu shine a gidan cikin gidan Arewa 24 suke yin shirin ko kuma a gidan zoo suke yi?
Shi shirin nan na Alawar Yara, wato ana yin shi ne a wuri-wuri. Mukan yi shi a Fun City, mukan yi shi a gidan zoo, mukan yi shi a wayansu gurare. Domin me? A ɗebi yaran, a buɗe musu ido, a wayar da kansu domin jin daɗinsu. Wani yaron bai taɓa ganin zaki ba sai da muka ɗauke shi muka kai shi gidan zoo, ga shi ga zaki. Ai don jin daɗin yara ne. Kuma mun gode da wayannan ƙorafe-ƙorafe, tambayoyi da kuke turo mana su.
To masu kallon mu, da wannan tambayar da muka samu daga bakin Hanifa Muhammad Salis muka zo ƙarshen tambayoyinmu na wannan mako. Amma yanzu zan ɗauke ku in kai ku shashinmu na gaba, a inda za ku ga yadda ma'aikatanmu suke aiki tukuru ka'in da na'in domin ganin hotuna da murya sun zo ga akwatunan ku kamar a gaban ku ake yi. Domin ganin su a waɗannan, ku biyo ni.
Hausa drama, Rayuwar Jami'a. This drama is trying to portray the university life, and I assure you it is going to be very, very impressive because this is the first of its type.
DJ.
Za su yi amfani da mic.
DJ.
Za su yi amfani da mic.
DJ.
Gaskiya akwai damuwa.
Na samu admission a jami'a Umaru, amma ni ina abu.
To da shi.
Ziza me ma ba zan iya yi ba, komai ma ai me ma bai same ni. Kawai yi magana ya kwana biyu.
Sunana Matalo Donan, ni ne mai shiryawa ko mai ba da umarni a ɓangaren ko kuma team ɗin matasa, wato youth team kenan na Arewa 24. Abin da ya kawo mu nan dai, mun zo ne mu producing, ko kuma zan ce mun zo shirin program ne na matasa a 360. Ɗalibai ne na Northwest University wanda suke a me zan ce ɓangaren koyo ko su ne suka tura mana letter of invitation mu zo mu halarci week ɗinsu. Taro ne na matasa na 'yan makaranta wanda suka shirya. To matsalolin suna da yawa, amma ana ƙoƙari ana kuma shawo kansu. To yanda ka faɗa, akwai rana, gaskiya yakan affecting hoto, kyan hoto. Dan in rana ya buɗe sosai, in baka samu position mai kyau ba na hoto, ba za ka samu hoton da kake so ba. Sai ga ka ɗauko hoto ko ya ƙone ko kuma bai fito mai kyau ba. Sannan kuma da muka zo, kafin mu shigo mun samu ɗan matsala kaɗan da su security Northwest University ɗin. Dan students ɗin da suka inviting ɗinmu, amma ba su gaya masu cewa za mu zo ba. Kafin su wanda suka gayyato mu suka zo, suka gaya masu cewa gashi an rubuta letter, amma letter bai iso wajensu ba. Sannan akwai matsala kuma da soundmen za su iya samu ta wajen ɓangaren ɗaukan sauti da murya, saboda yanayin wajen. Yanda kuke gani a bayana, akwai mutane da yawa, akwai activities daban-daban, so yana affecting sound. Matsalolin da ake samu kenan, amma ganin cewa muna aiki da ƙwararru ne, su cameraman ɗin da soundman ɗin sukan ƙoƙarta saboda a samu cewa an samo hoto mai kyau, sannan kuma da sound dai mai kyau.
Masu kallon mu, duka-duka anan muka zo ƙarshen shirinmu na wannan mako, a inda kuka ji irin amsoshin da jami'an mu suka baku, sa'an nan muka yi duba na tsanaki a irin ƙorafe-ƙorafe da kuka turo mana da shi. Da fatan za a ci gaba da turo mana wasu sababbin tambayoyi da shawarwari da kuma ƙorafe-ƙorafe ta shafinmu na zumunta, wanda za a iya samu a www.arewa24.com/facebook. Ne naku Mahmud Usman da ke cewa mu kasance a wani satin.